Ko sahu da Nijar ɗin ta samu da ta tsere ma waɗansu daga cikin ƙasashe a nan nahiyar mu ta Afirka?
Ni ra'ayina a nan ba mu ga hujja ba, tun da dai wahalar da ake sha da shekara 10 yanzu ma ita ce, kuma sai karuwa ma take. Kenan yanzu an ce mun tserewa ƙasa 10, babu gaskiya a ciki.
Salamu alaikum, ni ne Bashir Usman na Kwaminturwa. An ce Nijar ta tsere ma ƙasa 10 a arziki. To a zana mu ƙasar da ta tsere ma mana. Ga mabarata sun yawa, mutum a wuni bai iya riƙe dala 100 da zai ci abinci. Wani in ya ci abinci rana bai ci abincin dare shekara 10. Wani ko in ya ci abincin da daddare rana bai samun hakarin kumallo. A ina Nijar ta tsere ma? Tattalin arzikin Nijar ya kare, babu komi in ban da talauci. Riga ka ta kore da kyal ka samu wani ya sai maka yadin da zaka dumka. Ina arziki a Nijar? Mutane suna kore kuda a bakin su, za a ce Nijar ta arziki. Mu da mu da arziki tun lokacin Tanja da muka ga gina ka ci Ozo Pore ba da iri na karangiya, a je a tada hako a gina ka ci, a zuba da damuna ciyawa ta huto, dabba ta samu ciyawar da za ta ci, shanu kyauta, ya ba da awaki, ya ba da tumaki, kuma an yi rumbun tsimi a ƙauyuka na abinci. Yanzu yan kawai da rani sun shigo gari. Allah mu sai ya talauta wannan da shekara 10, wallahi gobe kiyama gurin Allah za mu koma. Ga man Nijar nan a Mali dala 50, a nan da magana dala 110.
Na ji daɗi da muka sadu da ku. Dama ku 'yan gidan rediyo yanzu ku ne abokan talakawa, kuna ɗan kewaya, saboda in ba Allah Ubangiji sarkin sarauta ya sa ba irin kuma su kewaya, talaka da wuya ya samu inda zai ɗan balla magana shi. Mu mun ji labari an ce wai yanzu ƙasa 11 Nijar wai tana gabanta, yanzu ta ci gaba. Mu da yanzu a talakawa mu ne darne, ko a shiga gidajen mu a gani, ko kuma a ga mu ga sunan suna yawo da 'yan kwanukan su. Mutum bai ci abinci sau uku a ƙasa. Akwai wani gaban da za a ci a ƙasa ta ci gaba? Har a mata kirarin wani ta fara walwaɗawa bisa kan talauci, ta ƙara talauci dai Nijar. Mu ba a wurin mu talaka, anya ba cuku-cuku ba ne kuka yi kuka je kuka nemi suna a bisa kan abin, saboda mu mu yarda ba, mu mu yarda ba. Tun da zaka in ka je gidana yau mulkutu ne, sai na huto yanzu zan nemi abincin da zan ci, wallahi ban baro na kari ba. Kuma a ce mun Nijar ta ci gaba, ni kuma dan Nijar ne shekara 74. Me za a ga mun? Na san tun daga jaula abin da ya kayan su, mun san lokacin da ta ci gaba, kuma yanzu ta koma ba darne.
Nijar matsayin da ta samu daga cikin ƙasashe masu talauci yanzu ta kai matsayi na 10 da huce waɗansu ƙasashen. Menene rayuwa?
Da dai mu ne na ƙarshe, yanzu an ce mun walwado, mun kusa kai na 10, mun wuce 10, waɗi dai aka yi. Amma Nijar talauci, ai ba abin da ya yi Nijar talauci a yanzu. Bara ce kaɗai take saura 'yan Nijar su ɗauki kwano su raka bara, tunda ana cikin mawuyacin hali. Masu jin daɗin a Nijar duka ba a yi ba a kilga su. Tunda muna fatan dai magabata wanda za su hau, Ubangiji Allah, muna roƙon Allah ya jibi kukan talakawa. Wannan matsala da muke ciki, Ubangiji Allah ka fidda mu daga cikinta. Ubangiji Allah ka ba mu wanda za su muna adalci. Matsayi na 10 da ta samu ba ai ba matsayin ta ba ne, haɗi ne aka yi. Menene aka yi na 10? Ina abin da aka yi wanda hada za ta samu matsayi na 10? Da mu ne ƙarshe, yanzu an zo an gyaggyara an ce na 10. 10 ina aka yi? Ne aka yi na 10? Wannan matsayin da muke ciki, Ubangiji Allah ka hudda mu daga ciki. Talaka ya ji daɗi, talaka shine yake wahala. Ubangiji Allah ka ba masu adalci, ko wanda muke so ne in ba sa ba adalci, Ubangiji ka Allah ba su a Nijar.
Abin da.